نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, ni da na ga alaman da ƙarfi da yaji ana so a kore ni ma a garin nan.
Ina yajin yake?
Eh?
Ina yajin?
To, ɗazu na ji an ce Tudun Jukun sun kore ni. Na shigo cikin city inda ma aka birna cibiyata. Ita ma na ga an ɗan jujjuya al'amuran da sai a hankali. To ga dai shugaba nan a gefe. Na tabbatar zai ƙwatan min 'yanci na insha Allah. 'Yan uwa musulmi, babu lokaci da nake gana a tsawaita abu mai tsayi, musamman duba da an yi magana da abin da ke sha kundum wanda ya ƙunshi da abin da ake buƙata. La iyaka komai malam ya faɗi, Allah ya saka mai da alkhairi. Abu biyu ne kawai nake ganin yake buƙatar mu ƙara dawo da hankalinmu a kansu. Na farko, bawan Allah nan da ya nemi shawara na haddan Alƙur'ani. Wannan abu ne da ya kamata a rigengeniya a cikinsa, kuma ya kamata ya motsa injin ɗin tunanin waɗanda su ba su kai ga wannan mataki ba. Mu kuma roƙi Allah mu ma ya bamu. Ma'ana da alama ashe ana karatu, alhamdulillah. Wannan kuma dama shine ƙarshen arziki da ɗan adam zai, Allah zai ma ɗan adam a ban ƙasa. A baka ilimi, amma ilimi ya zamto mai amfani. To wanda shine gaba na biyu da ya kamata hankalin mu ya zo a kansa. Ana karatu ƙwarai da gaske, ana iya ƙoƙarin abin da ake iya, alhamdulillah. To amma fa gaskiya idan haƙa bai cimma ruwa ba, akwai sauran aiki. Karatun da muke yi yana buƙatar abubuwa da dama. Tsakani da Allah dole mu rinƙa gaya ma junanmu gaskiya irin wannan matsayi, musamman inda matasa muke da yawa. Na farkon su shine ƙara zurfafa karatun, saboda yanzu ƙalubalen yana fin ƙarfin ƙoƙarinmu. Yanzu mutum bai da karatu, gaskiya za a zo lokacin da sai dai ajiye shi a gefe kawai ya kallo. To ana buƙatar namijin karatu ne, ba shafe-shafe ba. Sannan na biyu, kira zuwa ga karatun gwargwadon iko, gwargwadon iko. Na ukun su gaskiya girmama karatun da ma'abotansa. Saboda muna cikin wani yanayin da ke da buƙatan mu sake shiga taitayin mu, musamman 'yan uwana matasa. Akwai ƙarancin girmama waɗanda muke samu karatu daga gare su, da ladabtuwa da irin abin da su suka ladabtu da shi har Allah ya makaratunsa albarka suka kai inda suke. Duk wanda ke kalla abin da ke faruwa a Facebook da sauransu yake ji ana ƙarin buɗe ƙofofi na cin mutuncin malamai da ɓata su. Tun an ɓata su kuma waye mana saura? Wanda ya mutu ma ba za a bar shi ba. Gaskiyar magana akwai hatsari mai yawa akan wannan tafiya, kuma ya zama wajibi mu gaya ma junanmu gaskiya. Wallahi duk inda za ka je ka dawo sai da wani ya taimake ka kai inda kake. Kuma su waɗannan da kake gani Allah ne ya nuna su, kuma al'umma suka yarda da su. Kuma a dukkan alamu na nuna yardan Allah suka nema, shi yasa Allah ya musu haka, a duk alamun da ɗan adam ke iya faɗi. To gaskiya mu zanto cikin taka tsantsan, mu guji duk wani abu da zai iya haifar da mutuncin ɗalibta ko mutuncin malamai, musamman Ahlus sunna. Abin yana ƙara yawa, yana ƙara tsanani, yana ƙara muni. In fa ba mutum ya ga ya tsira ne ba a wannan tafarki, wallahi da sauran magana. Duk abin da zaka karanta wani ya yi karatun da ya fi naka. In zuciyarka tana da kyau ne kaɗai zaka ci nasara. Ba a cin nasara da cin mutuncin na gaba, da rashin girmama wanda ya cancanci a girmama shi. Dole mu zamto mu ladabtu da irin wannan. Mu gidan sunna ba a san mu da irin wannan ba. Iyayenmu da karatunsu ya albarka ba hanyar da suka bi ba kenan. To gaskiya yan uwa akwai buƙatar mu shiga taitayin mu, kan mu shiga cikin sahun mutanen da suke ɗibo su ƙoƙarin karatu, amma kuma ya zamto muna ƙoƙarin cin dunduniyan waɗanda suke manya ne a fagen karatu, waɗanda kuma da hasken su Allah ke haska mana. Sau da haka akwai buƙatar wannan ƙwarai da gaske, kuma akwai buƙatar ya zamto duk abin da za mu yi shi domin Allah. Duk abin da za a yi shi domin Allah. Idan aka rasa ikhlasi a cikin ayyuka, to gaskiyar magana ba lallai kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana albarka baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya jikan waɗanda suka riga mu a cikin malamanmu da sauran 'yan uwanmu ɗalibai da dukkanin waɗanda suke al'umma musulmi baki ɗaya. Waɗanda kuma muke da su shugabanni da malamanmu da iyayenmu da jagorori ko ta kowane fuska, Allah ta'ala ka yi musu jagora. Allah ta'ala ka kyautata ƙarshenmu.
Na yi murna ƙwarai da na ga Malam Alkasim Hawariyun, amma dai na so a ce magana duk da yaƙi, sai dai Malam ya sa alkhairansa, kuma duk waɗanda za su ga da'awan malamanmu, musamman manya da suke Kano, wannan bawan Allah kusan shine PRO na dukkanin yaɗa karatuttukan malaman sunna nan da kuke gani, musamman malaminmu Dr. Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara masa lafiya. So wannan wata yan uwataka ce mai ƙarfi. Ba zan ce masu irin wasan da malaye musu ba da kan in je su hada ni gurasa duk wata na kan je in laɓe a wurinsu. Shi yakan ban masauki a Kano, kar in je Yahuda saman ɗaki, Yahuda kwanan tona, da kaga an samu akasi. Malam Alkasim, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. Malam Jamilu, Allah ya ƙara muku lafiya da tsawon kwana da ikhlasi da ƙoƙari a wannan tafarki, kuma Allah ta'ala ya tabbatar da digadiganmu, ya damanta mana littafin mu, ya kyautata ƙarshen rayuwarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.